To, madalla abokanan aiki, sannan ku Asma'u Kano, Najeriya, Fatakwal, yau kuma a wannan na sauka a ƙasar Shagamu.
Wanda kin haɗi da Shagamu nan ne. Wanda kin haɗi da Shagamu nan ne.
To waye sani dai abu a duhu ba? Kuma kin san daga nan Ethiopia zan yi. Daga nan in muka gama da ke sai Ethiopia.
To shikenan. Ba matsala, daga Ethiopia he India he Dubai. Duk ko ina ki zaga.
Lallai haka ne. Ko ai ko ina a cikin faɗin duniya da in dai kin murɗa rediyon Dala mita 88.5 za ki ji story na.
Shikenan. Ko ina ki zaga. To
Kuma za ki iya ma samun mu a dandalin mu na sada zumunta Facebook Dala FM Kano, a Twitter haka ne ma, a Insta da dai sauransu, ko ina kake a faɗin duniya ka iya jin shirye-shiryen mu.
ta Facebook, To Allah ya taimaka, Allah ya sa.
To amin amin, ga mu mun zo, ya gida ya gari?
Na lafiya lau, ya aiki, ya kuke, ya kowa da kowa?
To lafiya alhamdulillah. To a shirin da ya gabata mun tsaya a inda kike mana bayani da ya zo wajen kaka. Kakanku bata nuna masa ya aure ba, ta yi dai gama dai zantuttukan sa, me aka dinga yi a wurin ne?
Ya aka Kawai aka yi zantuka shi kaza kaza in koma saboda yara me shi bai nuna musu ya aure ba, su aka tafi haka aka ce to in yi haƙuri in je in zauna.
To.
To a gurin fa ni ma fa hankali na ya tashi, na ɗan gardama ba zan zo ba. Ba zan koma gidansa ba.
Kika yi tarji da tarji.
Eh haka eh yawa a gurin kuma sai na zo daga baya akwai wanda nake ce miki ƙawata tun daga farko, babarta ta jani suka man nasiha in koma ba abin da zai zo ba zai ayi farko ba ayi ƙarshen sa ba, komai zai iya wucewa daga nan. Aka zo gurin
Wannan dai da ma baya son ta.
eh baya son ta. Na koma muka tafi da yamma, muka tafi bayan la'asar, saka raka na muka je gida, na je na share share na dawo. To da daddare in fa zai yi waya shi ya fita waje.
To, da amarya.
Shi ya kai ƙarfe 2, eh shi ya kai ƙarfe 2 zuwa 3 suna waya. Sai dai kawai in ji motsi da in yana waya shi ya rufe ƙofar tsakiya in ina falo ko muna kwanci shi ya fita ya je bedroom ko ya fita waje ko ya tafi kicin ya dinga kulle kulle in suna waya. Sai ta waya. In dare ya fitin da ya dawo ba bacci.
Sai waya.
Sai waya. Sai waya, ki ji dariyarsa, ki ji komansa. Ya zo ba na nuna mishi kuma yana wayar. Har ya je ya dawo ba na nuna mishi yana waya. Ana irinsa a waya ko me yake in zai shiga wanka da waya yake shiga.
To.
Ko me zai yi da waya yake.
A hannunsa.
Ba na ta
To wani layin yake saka wancan layin da
a ai kuma da ya dawo layin wannan da ya canja da shi ya ci gaba da amfani.
To. Eh, yau da ta sani.
Eh ta sani haka za su ci gaba da waya in ya zo cin waya kaza kaza.
To layin da shi ai dole wataƙila zai fita unguwa ko wani abu yana kiran ki da layin, kin ga layin?
Ya na ga layin ai ya riga da gida. A kin ga kin ga muna tare.
Eh, daga baya.
Waya fa zai kira haka fa suke ta waya ita da shi. Sai ta waya ranar na ce ka ni waya na fa yara man ni ba ka da lokaci na shi na waya. She kaza sai ya ce mi eh ni duk abin da nake so.
A'a.
Duk abin da raina yake so in zaɓa in yi. Sai na ce babu komai. Ni na yi alƙawarin da na koma duk abin ne ba zan ko fita ba. Na riga na sai dai in fita irin mun rabu kawai.
Kin fita gaba ɗaya, na gane.
Eh amma dai in ƙara koma gida an wuce gurin.
Ki rinƙa wannan zuwa zuwa.
Eh na wuce gurin.
Kina daka yajin daddawa da na magi da na dai gashi nan dai.
Eh na yawwa eh na wuce gurin. Na ce in Allah ya yarda tunda na koma ba zan ƙara yaji ba in dai na fita a gidan nan. Eh duk abin da kika ga dama ki yi kaza kaza menene.
Yake ce.
Eh yake cewa sai na ce to da aka zauna aka kwana biyu na zauna na mishi nasiha, sannan malama me kika sani a karatu zaki min wa'azi? Nace ban san komai ba amma Allah ya sanar da kai. Na gaya mishi aka zauna haka zai ci abinci ya tafi a tsatsaye dai komai a tsatsaye minti minti zai fita cikin gari ya je su gama abin da za su yi su dawo. Ashe ta zo suka zo Ta zo garin bai kawo ta ba.
Ta zo garin? To.
Ya kama mata otal suka je suka gama zaman sa otal, ya ce min ya samu aikin sati ɗaya ya tafi aiki. Na ce Allah ya kiyaye. Wa
To ke aka kika san sun tafi hotel ɗin? Ya miki aka
abin da ya sa shi da bakin sa ya zo ya gaya min daga wataran ranan shi kadai muna eh daga baya.
Yake daga baya kenan. Za mu samu labarin a gaba kenan.
Eh a gaba muna zaune shikenan ya zo ranan muna zaune ni da shi yake ce mu yayi baƙuwa ce shi yasa suka je otal suka yi sati bayan ya dawo bai fi sati 2 ba.
To muna ji. Ko ki ba mu ya dama ne?
Eh na zauna nake to in ina kuka ko ina mishi magana sai in ga yafi ƙarfin wulaƙanta ni, sai na daka zuciyata na ce duk abin da zai faru zai faru.
Na gani. Kin daina na ragwantaka ta kuka.
Eh eh saboda ina yi sai in ga kawai ƙarfin na zauna muna zaune ranar ya ci abinci nake ce mishi wani duk abin da kake in dai ka ga bana yin mai kyau ni yar adam ce Zan iya ɓata maka. To duk abin da ka ga ina maka da kuskure ka gaya mun, in wani abu ne baka jin daɗi duk ka gaya mun, zan canja. Yake ce min eh baba na yi bani kaza kaza, shi wallahi tallahi in yi wani abu mataran damu sai yake yana mun, shi wallahi shi a rayuwa ma ya ba taɓa ganin mace irin mai haƙuri irin Matarsa ta farko ba ta yi haƙurinsa ba, menene menene, ga ba uwaye suka je otal suka yi sati ɗaya bai gaya mun ba ya je aiki.
Yake faɗi.
Na ce to shikenan, Allah shirya.
Amma da ya ce matarsa ce ko kuma ko a bako?
Kawai a bako ya rufe min ya ɗin.
Yace suka je
Eh, suka yi sati ɗaya. Na ce to Allah ya shirya. Ya ce a kwana biyu a yi daɗi, a kwana biyu a rashin daɗi, ana haka ana haka ana haka, shi postin ya fito zuwa kudu. Shi ya zo ya ce min an mishi postin zuwa kudu. Na ce ta, na ce ni fa ba zan bi ka kudu ba. Na ce dama a nan bani da iyaye, balantana an bi ka kudu. Mahaifiyata tana raye a lokacin. Na ce ba ni da kowa, in je kudu in zauna kuma ya Allah ya cika. Ya ce wallahi ba zai taɓa min abin da ya min a nan ba, in yafe mishi.
Yace.
Eh, na ce ni fa ba zan je kudu ba. Na ce shi dai ka kai ni garinku, kana da gida, duk lokacin da ka samu fas ka dawo. Na ce tun da nake ban taɓa zuwa kudu ba.
To fa.
In je kudu? Na ce yanzu na je kudu in ka bin wa zan kama? A zo ban da kuɗi, ina zan shiga?
To fa.
Sai ya ce min a'a, ya kira wani abokinsa, daman tare suke zuwa zance, ya shirya suka tafi. An tafi watan ɗaya, watan sa biyu, ya turo da kuɗi 100,000, ba shirya kaya mu sai da na sayarwa ma haɗa kaya mu tafi. Na ce ba zan iya zuwa kudu ni kaɗai ba. Sai aka ce abokinsa zai ɗaura na luxurious.
To fa.
Za a ba mai luxurious ɗin da zai sauke ni. Muka aka zo na shirya na sauƙi, muka tafi, muka yi hotuna da yan guri, aka duk abubuwan da za a haɗa makota da abokan arziki aka haɗa mu, aka kai ni tashi, aka raka ni, muka tafi.
Kika yadda.
Muna tafiya kudu, muka je wani gari.
To.
Da muka je mun wani gari wasu da daddare wajen ƙarfe 1:30, ga yara biyu ga ɗansa. Na fara bacci, wani mutum ya ce mun daina bacci a gurin nan fa ana satan yara.
Aka ce.
Aka gaya mun, na tsure na rikice, na ƙi bacci na.
Ukun yaran da kika kwasa?
Yi su uku, daga ni she Allah she yaran she ni. Sai na ƙi kasa bacci. Muka zauna, duk yan bacci suka tafi bacci, shi ba direban ya tafi inda zai tafi. Na zauna na ji.
Ki a mota kika tsaya?
A'a, na sauka da irin wani gurin su haka, suna sai da su doron koɗi, su karafi can, su abubuwan su na can yawa.
Kayan dai Kayan su dai na can Kwalaban nasu na
Na je in siya nama. Yawa, zan je in siya nama, shi wani bahaushe muna tafiya da shi yace kuki siya naman nan, ina ga naman jaki ne a gurin.
Kuma?
Suna amfani da shi. Na ce to. Haka dai muka zauna muka rarrafa muna tafiya, muka je mu wajen ƙarfe 5 muka shiga cikin kudu, garin da muka je mu. She ya fito, she ya kira direban, ya kira shi ya zo ya ɗauke mu muka tafi. Da muka je hankali na ya tashi.
To.
Tun da nake duniya ban taɓa ganin gari mai nisa kwana ɗaya da wuni biyu. Ga na ga bishiyoyin kwakwa tsayi dogaye, na ɗauka falwaya sai na ce yau kuma wace duniya na shigo ni wance.
Kin yi nisan zango kenan.
Ta yi nisa, na ce wace duniya na shigo ni wance.
Ana tafiya ta ƙi ta ƙare.
Tafiya ta ƙi ta ƙare, kafa ta ya kumbura, ƴaƴa suna kuka, in canja musu pampers, in watsa musu ruwan sanyi fiya wata ɗaya 20, in siya in wawwatsa musu, na rasa inda zan yi.
Oyo. Su ma sun gaji.
In sun gaji. Muka sauka muka yi zuru zuru, ya ɗauki tasi aka kai ni, ya kai ruwa muka yi wanka, dama ya ce suka tifa suka yin girki, muka zo muka yi girki. Tun da na isa fa ina kuka, kwana na biyu ina kuka a garin. Na ce Allah kuka kashe ni a wannan garin.
Ki haɗa Hawaye. Kira ni siya hawaye.
Wallahi na ta kuka, na ce Allah kuka kashe ni a wannan garin.
Inna
Allah ka dawo da ni garin mu. Muna da garin kawai in yanga miki sai na zo na ga duk akwai Hausawa yan garin nan ne. Yan gari gari aka zo aka mun salama.
Gari.
Eh, aka zo aka mun salama, aka ce ana meeting ɗin Kano, ana meeting ɗin kowane state ɗin arewa. Aka zo aka zama kamar yan uwan juna.
Ana tambaye ki labarin arewa.
Ana ta bani labarin arewa, ana ce a wata anguwa ce, eh, kaza kaza.
Ana tambaye ki.
In janga miki na zo zan yi, na zo da garin tuwo, na mamanta kayana. Sai zan yi tuwo da dare, na nemi kuka kaf kudu na rasa.
A kuɗin?
Eh.
Bakin ga bishiyar
Bishiyar kwakwan manja. Eh, aka ce min she ogu she alefo.
To.
Na je siyan ogu, aka ce min ba na 50, he na ₦100.
Tun daga nan kika fara gane Tun a harkar cefane.
Eh, na fara ga ana kuɗi na. Eh, garin tuwo irin da aka nan niko ya ƙare haka, sai dai ki sai samo ko garin kwaki ko wannan aku.
Ta.
Na zo fa a nan fa in muka je siyan nama, baba naman 300 she 500. Muka ranar wata yar nan muka tafi kasuwa ta raka ni. Muna tafiya Zan ga miki muka je mu. In ka je baka iya turanci ba, broken.
Ta.
Wannan bai iya ba, shi a yi ta kuma su cuce ka. Duk abin da suka sa maka sai ka siya. Tunda yana zuwa washe gari ya tafi wajen aiki ya ƙyale mu. Yara na su Na iya, saboda aikin ga na yi zaman gurin.
Ke lokacin kin iya turancin? To. Eh, cikin
Kuma amma dai ban iya sosai kaman inda na zauna a kuɗin ba.
Na sai ki riƙa da gidanki.
Haka dai wani abun sai dai mu dinga yi haka. Ita ma wanda ta zo sabuwa ce, ita ma daga arewa ta zo, bata fi sati ɗaya da zuwa ba ni ma na zo.
Kurma kuke ji? Bata iya turancin ba ita.
Ita ma ta iya, amma su in suka zurfafa ka da irin yaran su ba za ka gane ba, saboda su ba su iya Hausa ba. Dan kasuwan kwata-kwata ba su, sai dai wanda ya zaman arewa zai iya Hausa ɗaya ɗaya, amma sauran ba su iya Hausa ba.
Eh, zai. Eh.
Muka je muka yi, muka je muka je wajen yar wata yar kudu, muka dinga cewa muna neman daddawa.
To wato in kan dai kana ta Hausa da su ji. Sai ki ringa ɗaga kuɗin kuna siya a raba.
Ta dinga cewa ai babu. Ita ta dan iya Hausa, ta dan zauna a nan garin.
Eh.
Muka zo ta ce ai garin nan babu. Muka zo fa duk wani abin arewa babu a kudu.
Allah.
Wallahi sumatallahi tumatir in kika sai na da 500 in nan sai ki sati can na sai tumatir ɗin 500, cewa ne wannan tumatir ɗin ban yadda ba, wataƙila damfarar mu ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda tumatir ɗin yayi tsada wallahi guda huɗu 300. Komai yayi tsada rayuwar garin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Komai in muka tafi kasuwa ita ta riƙe 50,000, ni na riƙe 50,000 aka wata wallahi ba mu san ce fa ne da muka yi ba.
Eh?
Garin ashe yanzu shekara 8 zuwa 9.
A wancan lokacin shekara nawa ma kenan? A to yanzu ya zaki tarar da garin kenan?
Ai yanzu a lokacin an ma cuce mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tunda ba ma san kan abun ba, wani abun da aka ga mu yan arewa ne sai suka dinga lafta mana kuɗi, suka dinga daga baya kuma da muka zo ka gane kan kasuwa duk abin da aka faɗa muka ki siya, sai wasu yan gurin ya ce ai haka ake sayarwa nan, sai dai ku koma, sai dai koma arewa.
Mm. Mm. Mm.
To yawanci abun ma yanzu ba da yake an samu sauƙi, sai ka turo kuɗi a arewa a siya a aika maka.
A arewa.
Eh, kin ga su gari, garin tuwo, irin kuka, kuɓewa da dawa, kayan miya, komai, su wake, duk abin da kake so ka turo, yaji.
Duk dai sai ka turo nan. Komai ai maka. Tunda yanzu dai ana wannan ba. Ga mota ga komai saƙo.
Ana tura ya tura sako kawai ka je ka ɗauka. Amma da lokacin da muka je gaskiya babu wannan abu.
To a yanzu matan da nisa sai an yi kwanaki za su iso.
Saboda ya yanzu akwai motar da za ta taso yau, kamar yanzu da yamma nan suna lodi, gobe zuwa ƙarfe 4 ko 5 sun je.
Mm.
Ko akwai mota ma a can wani garin, manyan motoci ne, in suka kwana uku huɗu za su je. Muka je muka ta rayuwan haka, kullum in ta kuka, in ce Allah kuka kashe ni a garin nan. In zauna a garin, in na fito ba abin da zaki hango shi bishiyan kwakwa.
Mm. To.
Kwakwan manja ne, gurin yayi duhuwa, kuma kwari, ana ce miki gari da kwari, irin tudu da kwarin nan, in kika je kudu kin wuce gurin.
Sai ki ta tsinka. Mm. Eh. To fa.
Duk wanda ya je kudu dai inda yana jin labari na.
Tudu da kwari.
Eh, wani kuma kurmin ina wani kuma kurmi, kuma ƙasar sulaka ce.
Ba magana sa takalmi mai tsini kenan. In kika taka, in kika ɗago ki da makale.
Eh, kika je ki faɗi yawa inda na kuma suna da kurmi sosai.
Gaskiya kin ga yanzu ke murginawa za ki rinƙa yi gaskiya don wata laka in talaka.
Wallahi. Kurmi ne sosai. In kika fito kawai duk ran da na kwanta a garin na fito sai gaba na ya faɗi.
Inna lillahi.
Ga dai Hausawan mu, iya Hausawan mu, kuma su kuma ma'aikatan gurin eh ba sa zama a gurin.
Eh, sun je sun baza haja.
In kika taho arewa kaman kin tafi Saudiya, duk sako a dinga tura miki atamfofi komai, amma kuma suna da ƙananan kaya masu kyau.
Allah. Na gane.
Eh, atamfofi, hijabai, yanzu hijabi na ana sayar da ita 3,000 a nan, in ka je can he 6,000.
Irin nasu na. Mm. Na jiki na ɗin nan kenan.
Eh, sai a sayar da ita 6,000, 7,000, har takwas ba.
Mm. Tofa.
Duk wani abun ban in sallah ya zo, duk wanda ya zo kudu arewa to ana haɗa mishi kuɗi a dinga sako, ko ki sari ki kai a baki washi a ta gwargwarma da ke kuɗi, gara ma a ba da sako. Har da in lokacin da muka je sai ki shirya ma ki zo arewa ki yi sati ɗaya ki siyayyan kayan abin da zaki yi ki koma.
Tofa.
Kurmi, ai ni ban taɓa ganin kurmi irin wannan garan ba. Kurmi ga duhu, ana ce duhuwa ko haka garin yake.
Mm.
In gari yawa in 7 ya zuwa 8 ki ga haske, can duhu za ki gani.
Duhu. Mm. Ba haske.
Ba haske, yamman su kuma yana saurin in ya taho sai ki ga duhu, nan da nan sai ki ga gari yayi ko da wuta fa su wannan su suna da duhu kuma fa su tun da naje ban taɓa ganin ran da aka yi wata ɗaya car ba a yi ruwa ba.
Komai ya zuwa. Saboda wa'innan bishiyoyin da Allah.
Wallahi kullum suna cikin ruwa.
Babu damuna ba rani ba.
Babu yanzu haka ma wanda suke can wanda muke mutunci da suka ce ana ruwa.
Ikon Allah.
Su ba a kuma sanyi, kuma ba a wannan zafin ranar irin nan.
A daidai dai suke.
Eh, su dai kullun ruwa ake yi. Yanzu yanzu zaki ji ruwa in kika shanya wallahi ya fi sati ɗaya bai bushe ba.
Taɓe da sai kuke.
Eh, kin sa shi a diraya.
Ki sa a ɗaki, ki kunna diraya ɗin nan mai zafin ɗumi, ki sa kayan ya ɗau.
Eh.
In ka makarantar yara ne, daman yara kullum da rigar ruwa da rambur suke tafiya.
Tabbi.
Saboda ruwa zai iya tsinkewa ko suna dawa ko suna tafiya. Haka dai muka yi rayuwar gara.
Kullum a haka ake.
A kullum a haka muke. In na zo arewa kaman ko in koma, haka da dinga rayuwar gara. Da muka je mu haka ya zo zai
To ita wannan da batun matarsa, ita ma tana garin?
Matar tana can garinsu. She dai ta je Eh, inda ya je aiki, she dai kuma ya je ko ta zo inda yake aiki.
Inda ya je aikin nan.
Mu muna gurin da muke daban, ko ta je ko ya je, haka muka zauna a gurin.
Eh. A gurin. To.
Kin gane?
Mm.
Baya sanin in kuma zai tafi baya gaya mu.
Mm.
Shi ya karɓi pass ɗinsa ya yi mata siyayya, ya je ya gama kwanakinsa ya tafi, kuma shi ya dawo. In ya dawo baya gaya mu, haka dai muka yi ta rayuwa, kuma wallahi ban taɓa ganin ta ba. Kuma bai taɓa zauna, na zauna na gaya mishi, na gaya mishi, kawai shi na mai da kaddara kawai a Ubangiji Allah, duran da in dai na ce mishi akwai mutuwa, za mu iya mutuwa, za ka iya mutuwa, zan iya mutuwa.
Ita. Mm.
Ban san ta ba, ban san kalar ta ba, ban san irin ta ba. Yanzu kana ba ba mu taɓa yin waya ni da ita.
Ko waya ba taɓa yi ba taɓa Ina irin ki taɓa mugun gamo irin ta kira yana wanka ko wani abu.
A'a na ai bana taɓa wayarsa. Ni ka'ida ce, ni bana taɓa wayar.
Mm.
Duk wanda ya kira ya zo ya ga miss call ɗin.
Ya gama wannan.
Yawwa, saboda wataƙila zan iya ɗaga wayar in ji ɓacin rai. To ai ba amfanin ɗaga wayarsa. A'a.
Ko kuma ke biki taɓa kira ba irin yana can gurin ta ya ɗaga? Ko irin wani saɓani?
Ai shi in dai na san ma in suna tare, in na kira waya baya ɗagawa.
Kina ganin kenan kamar wataƙila ita bata san da ke ba kenan.
Eh, ta san da ni, ta sala ta je garin su, an gaya mata komai, an gaya mata.
Mm. Mm.
Shi ranan muna zaune shi muka tafi garin su. Da muka zo garin su na ce ni ya banna ma a gidansa. A garin ni na fi son daɗin arewa, ni kwata kwata ni kudu bata mun ba, na yi zaman kudu amma kudu bata mun ba.
Mm.
Sai ya ce min ai ba zan zauna a kudu ba, ba zan iya zama, ba zan zauna a garin su ba, gara in dawo kudu in zauna. To an gaya a kuran da na zo na yi wata ɗaya aka yi bikin ƴaƴan yayansa, ina komawa ran da na bar garin, ita kuma ranan ta bar kuɗin ta dawo garin.
Mm. To, canji aka yi kenan.
Ina tashi ta bar, eh, canji aka yi.
Gidan naki kuma ta zauna?
A ciki a ɗakin da nake ma a nan ake buɗe mata mukulli ta zauna, tunda ita yar masa da tana da irin suna da kuɗi, kuma iyayensa sai suka fifita ta, kuma duk abin da za ta musu sai ta musu abin da za ta rinjaye hankalin kenan suna da yawa, suna da san abin duniya.
Mm. Tana dai ƙoƙari. Mm.
Ni kuma da abin da Allah zai bani yawa ni ina kyautata, saboda wankin uwarsa mahaifiyarsa wallahi ni nake yi.
Kuma ki ta kyautatawa. Mm.
Komai ni nake mata. Ina eh eh, amma ita kuma komai yawa, ita komai har yayin komai sai ta ɗauka, in suna da buƙatar wani kuɗi ta ɗauka.
Ke dai kina kyautatawa da jikinki tunda ba cash. Ita kuma akwai cash. Mm. Mm.
Ta ɗauki ƴaƴan yayin guda biyu ta je ta nema musu makaranta.
To fa.
Tunda kin ga ita ƴan iyayenta suna cewa ƴar masu kuɗi ce, ƴar ma kuma babba ce, a haifa mata haifa.
Mm. Ha?
Eh, irin auren su gamomi aka yi, irin auren kawai kuɗi da ƙaramin mulki ake cewa ko menene, haka suka yi.
To fa.
To haka za su ta yabanta, su ta ce ai ta yi kaza, ta aika musu kaza, ta je babata ta je haji duk ta ka ƴaƴan kayu.
Mm.
Na ce to ni ba ni da be min.
Ayyo.
Aka zo babar mu ta zo ta rasu, da ta rasu da ta rasu na zo.
Mm. Mm. Kin ga mana kin zo nan ta tafi can. Kin ga.
Eh, na zo nan ta tafi, da ta tafi sai babar mu ta zo, yau da ta zo sai na tafi. Da na tafi kudu kenan sai ta zo ta gama kwanakinta.
Mm. Ita ta tafi eh.
Wa'ansu su so ni, wa kin sa ai ba a ce dukka za a tara a so ka ba.
A zama eh ba zai yi.
Wa'ansu su yabe ni, wa'ansu su yabe ta dai, a haka dai ake ta yi.
Kowa da nasa mutane.
Eh, akwai kanin su wanda suke uba ɗaya na muna mutunci da shi, da zo ta siye shi ta ji labarin yanda muke mutunci, ko sabulu ne ko wani abu na zo garin ƴaƴana zai kyauta mu, da ta yi ta nannaɗe shi.
Mm. Shi ma.
Sai ta nannaɗe shi, ta ibi yaran ta tafi. Ta zo aka zo aka samu ya zo za su tafi ƙasan waje, Allah ya kira shi a eh ta taso.
Wata tafiya ta ƙara tasowa kenan. Bayan mahaifiyarta ki ta rasu.
Eh, a kafin mahaifiyata ta rasu.
To.
Tafiyarsa sai ta taso. Tafiya ta taso sai ya je garin, ina je gida sai na tafi garinmu. Da na tafi garinmu ina dawowa, da ina garinmu tafiya ta taso ma bai ce min, bai ban labarin komai ba.
Mm.
Bai ce min komai ba, sai na dawo. Da na dawo baya gurin. Sai na je sai na ji labarin ga inda yake. Sai na bai tafi ƙasar wajen ma, sun fara training.
Ya tafi ƙasar wajen duk bai gaya miki? Mm.
Sai na gaya, sai ya gaya min inda yake.
Na gane.
Da ya gaya min inda yake sai na je ni. Da na je ni ashe shi ya koma garin matar. Ya mata sanin, ya ba ta sun ɗinsa na ganin alert. Kuɗi yana shiga ta je ta ɗauka.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin na sha wata azaba.
Mm.
Tana da ciki ya tafi ya batta, ya mata komai.
Ita ɗin.
Muka na zo ni ya dinga faɗa me yasa na zo ban zauna a gida ba kaza kaza.
Mm.
Na ce kai a arewa me yasa ban zauna a arewa, yara makaranta kaza.
Gida ina kuɗin nan?
Na ce ai ba daɗi ya canja musu ba.
Bayan kun dawo?
Eh, ba mun da tunda zaka tafi ƙasan waje in ka tafi she mu dawo arewa gaba ɗaya.
Mm.
Ni da mun ba san zaman kudu nake yi ba.
Mm.
Ya zo in janga miki aka zo a yi mata siyayya.
Kin ga siyayyan ne ke koya?
A'a, shi da bakinsa.
Na gane.
Wata ran ai Allah yana matse shi, ya je mata siyayya mata komai, shi ya tafi, shi yake ce min ai ya mata siyayya kaza kaza. Nace tun da ka je kasan waje rai dukkan mu rayuwar mu bata hannun mu, ya kamata ka sada ni da matan nan tun da zan koma arewa in zauna. Ko ta zo a gaban iyayenka mu zauna ko na kwana ɗaya biyu ne, mu san juna, mu san wani, tunda ma bai ce ma tana da ciki ba, kuma a lokacin ban san tana da ciki ba. Aka zo jan gami kin sanya aka yi. Ya je ba ta wannan wayar
Layinsa. Ta riƙa ganin
Eh, ya gama training wata 3 suna tare, suna wani kuɗin.
A can gurin?
Eh.
Wata wani garin kuma dai.
Eh, wani garin kuɗin.
Kuma a lokacin kuna ina?
Muna cikin inda muke a kuɗin.
A kuɗin ku kuma.
Eh, muka gama Kudu da kudu, saboda nace sai na ga tafiyarsa.
Kudu da kudu kenan.
She mu tafi, ba mamakin ana irin wannan kuma ka zo ka faɗa wani abin baka tafi ba.
Gaskiya.
Yawwa, sai muka ya zo ya mata kawai yana tafiya. To ina jiran yara su gama exam she mu taho. In muka taho shi in canja musu makaranta. To shi Allah ya haɗa ni da abokanan arziki. Ni duk inda na je ni tun da nake Allah bai taɓa jarraba ni da mugun makoci ba.
Na gane.
Duk inda muka zauna muka yi mu'amala da mutum ina da kyakkyawan fahimta da shi da ni. Suka ce ko in zo kaza kaza menene menene, nace ni garin da ya baya abin. Aka dai zauna mu zauna kaza kaza, nace to zan dan zauna in na ga zan iya in ci gaba da zama, in ba zan iya ba in taho.
Ki ƙara mai.
In ƙara mai. Aka zo in janga miki suka tafi. Da suka tafi zan je ɗaukan albashi, an biya albashi za mu je mu ciro kuɗi. Kawai ina zuwa sai na ga 20,000 a cikin account. Ga yara uku. Gani ta huɗu.
Akan duk kuna gani kenan koya?
Ita ya bata alatsin ganin albashi.
Za ta cira.
Tana zuwa sai ta cire ta bar min 20,000. Kuɗin abinci na.
To.
Ita ba ta da kowa, ni ina da yara. Duk ta ƙwace kuɗin 20 ta bari. Ina zuwa na ga 20,000.
Ke kuma a ina kika 20,000? Ke kina ɗinsa ne Ya ake harka?
Da na je a cek ya ban.
Eh.
Ita kuma MTN ya ba wannan MTN ya bata. Da na je ni yayi sani yayi komai bai sa kuɗi ba. Ina zuwa account a
In kika je ki nan za ki rinka rubutawa iya adadin abin da za a bada.
Yawwa, shi yawwa bai sa mun kuɗi ba, yayi sani ya gama komai.
Sai ki miƙa ki karɓa.
Ina zuwa banki da suka sa suka ce min 20,000 ne a cikin account. Sai na ji zufa ya karyo mu.
To.
A lokacin na rikici. Na ce 20 ga yara zan musu siyayya kusa da sallah, ga kuma kuɗin abinci 40 ma 50 ma ya muke karewa da shi. Ballata na 20. Na ce mai accountant ya duba ya ce min haka ne. Shi na je ni aka tura min wajen wani manaja ya ce min sararinsa ya shiga an kwashe kuɗi tun shekaran jiya. Hankali na ya tashi a gurin. Gashi kuma lokacin da ya tafi ƙasan waje bana jin wayarsa, sai ya je can ya canja layin da zai kira ni da shi.
Bare ki ƙorafi.
Balle in kai Ƙorafi na rasa inda zan yi. Wallahi ba musulmi bane, amma sai da ya tausaya mu. Da ya kira ni ya ga inda halin da nake ciki na mishi complain, wallahi naira 10,000 ya ƙara min na bashi ya ban kuɗin. Wallahi kawai sai na zauna ina gaya mishi damuwa ta kaza kaza, sai ya ɗauki naira 10,000 ya ce min ƙara in je ni tunda wani problem ne shi ya ban manajan gurin ne, amma kuma kin ga ba musulmi bane sai da ya kyautata mu.
To, ni ma ai dole in koma gurin na manajan. Na ga lokaci ya cin mana, sai dai a shiri na gaba ba dora.